A cikin harkar sha'iranci, rayuwa ce irin rayuwa ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin an gano babu ruwansa rikici da ƙungiya kaza, babu ruwansa da rikici da wani sha'iri kaza, ya tsaya kawai abin da yake gabansa shine ci gaban wannan aikin, babban aikin alkhairi da yake gaban mutane. To saboda haka wannan abu ne kamar yadda ɗan uwa Hafiz Abdullah yake kira ga sauran sha'irai, ku haɗu ku zama tsintsiya maɗaurin ku ɗaya. To wannan ya zama wajibi in dai mutum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Idan kuwa soyuwar duniya ce mutum yake nema, to ku sani ɗaukakar da komai a hannun Allah take. Babu wani mutum da ƙarfin tsiya da ya sai ya ɗauka kansa face sai Allah ya yarda, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da aikin da aka yi. Saboda haka mun daɗe tare da wannan bawan Allah, shi yasa kuka ga jiya mun zo, shekaran jiya mun zo, yau ma mun dawo. Domin ba za mu iya haƙuri ba. Wannan mutuwa kamar jinin jikinmu ne ya tafi. Don haka muna ce ‘yan uwa juyayi, muna kuma fata Allah isa da shi da kakanmu Annabi Muhammadu. Muna kuma fata wannan abu ya zama darasi ga dukkan wani babban bawan Allah da yake rayuwa a cikin wannan duniya, ya san cewa duniya ba komai bace. Kuma muna fata sha'irai ku sani cewa wannan abu wa'azi ne gare ku, wa'azi ne ga dukkan musulman duniya. Don haka mun gode, wannan babban bawan Allah ya gama aikinsa, kuma a cikin ayyukansa dukkan alkhairi ne a ciki. Kuma yau gashi ya koma ga Muhammadu Rasulullahi. Don haka muna fata irin wannan mutuwa Allah ka sada mu da irin ta mu ma, mu ga cewa mun mutu salin alin, mun rabu da wannan gida na duniya lafiya. To alhamdulillah, wannan babban bawan Allah da ya tashi ya kaddamar da wannan ba da gudunmawa ba ɓoyayye ba ne, kowa ya san shi. Musamman idan mutum yana hawa social media ko da baya zuwa garin Agege je halarci maulidinsa, to an san babban hadimi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda soyayyarsa da Annabi sai da kai matsayin ba.
Kuma dama shi ne akan layinmu. Ina jin ka ba da shawara cewa a rage ajandodin saboda irinsu da suka yi mana karamci suka baro nisan duniya saboda wannan lamarin. To wajibi a kula da uzurrukansu. Na farko sun zo an zauna da su an yi addu'o'i, kuma dama can hidimar Annabi ce aikinsu. Wanda ciyaman yake magana shine Alhaji Ibrahim Alhaji Iro Tafida, shugaban samarin Agege ko in ce Lagos, Nigeria, wanda a wajen musha'irai ba ɓoyayye ba ne. Hadimin manzon Allah ne wanda suna cikin mutanen da suke rage wa raɗaɗi sha'irai. Kamar yadda aka sani, da wahala ka ji an ce gwamnati ta yi wa sha'iran Annabi wani abu, amma shurafa'u sai suke amfani da hidimarsu saboda soyayyarsu da kakansu. Ina jin ya taɓa ba wa Malam Abdullahi ɗan gano wata mota mai daraja. Allah ya saka masa da alkhairi. Duk ba wannan ba, mu babban karamcin da ya mana ya taso ya zo wannan gaisuwa, muna jaddada masa godiya da addu'ar Allah ya ƙara masa arzikin duniya da lahira. Allah ya ƙara masa kusanci da kakansu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan shi za mu gabatar da akwai Maulana Sharif Haruna Garin Ali, Allah ya ninka sutura, shi ma ma'abocin maulidin manzan Allah shekara da shekaru ana cikin hidimar Annabi Muhammadu. Zan mun gabatar da sarkin samari, sannan akwai Sharif Ibrahim Hikima, Allah ya ninka sutura, shi ma muna tare da shi, kuma shi ne a layi in Allah yadda. A gurguje dai zan gabatar da Alhaji Ibrahim Ira Tafida, hadimin manzan Allah, kuma gabatar da shi a nan shine mun amfana da arzikinsa da addu'arsa. To kuma wannan babin da aka yi, idan na gabatar da mutum huɗu za mu yanke a ɗora ajanda.